أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Muhammad Abubakar. Insha Allahu zan ci gaba da karanta littafin Alhaqqul Mubin, littafi na uku. Wannan karatu ne na ɗalibai 'yan Islamiyya. Yau zan tashi hadisi na 91 daidai. Alhadithul hadi wa tis'una, hadisi na 91, an Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, Abu Huraira ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, li an yahtatiba ahadukum huzmatan, da ɗayanku zai tafi ya tattara itace, bayan ya tattara wannan itacen sai ya ɗebo wannan itacen ala zaharihi, akan bayansa, ya tafi yana sana'a. Annabi ya ce khairul lahu, wallahi ya fi alkhairi gare shi, min an yas'ala ahadan, akan ya ce ya tambaye wani, yana roƙo, yana tambayan mutane. Fa yu'tiyahu, ko dai a bashi abin nan da tafi roƙa, au yamna'ahu, ko kuma a hana masa. Rawal Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin yana koyar da mahimmancin sana'a komai ƙanƙantanta. Gwamma mutum ya tafi ya yi ta ya fi a ce ya je yana roƙon mutane. Alhadithu thani wa tis'una, hadisi na 92. An Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, Abu Huraira ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, innakum, annabi ya ce lallai ku, satahrisuna alal imara, da sannu kuna kwaɗayi zuwa ga shugabanci, kuna kwaɗayin samun mulki. Wasa takuna nadamatan, kuma da sannu za ta zama muku nadama yawmin qiyama, ranar alƙiyama. Rawal Bukhari. الحديث الثالث وتسعون، حديث na 93. An Jabirin radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir, Allah ƙara masa yadda. Qala, Jabir ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare sa ya kasance, idza kana yawmun idin, idan ya kasance ranar idi, khalafa tariqa, annabi yana saɓa hanya, ma'ana annabi yakan canza hanya. Idan annabi ya bi ta gabas ya tafi, to wurin dawowa annabi zai dawo ta arewa, amma ga sallar idi kawai, banda sallar juma'a, ga sallar idi kawai. Rawal Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Al-hadithu rabi'u wa tis'una, hadisi na 94. An Abdullahi bin Abbasin, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala, Abdullahi ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, ilbisu min thiyabikum albayad, ku sanya tufafinku su kasance farare, fa innaha, lalle domin su, khairu thiyabikum, su ne mafi alkhairin tufafinku. Fa kaffinu mautakum, sannan ku yi wa mamatanku likkafani, fiha, da su. Sahihun, ingantacce na. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ne ya rawaito wannan hadisin. Alhadith al-khamis wa tis'una, hadisi na 95. An Huzaifata bin Yaman, an karɓo daga Huzaifa ɗan Yaman radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Qala, Huzaifa ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare sa ya kasance, idza akhadha madja'ahu min al-layli, idan annabi ya riƙe makwancinsa da daddare, ma'ana idan annabi ya nufin kwantawa da daddare, wada'a yadahu, Annabi yakan aza hannu ne na dama, tahta jaddihi, a ƙarƙashin ƙumcinsa. Thumma yaqulu, sai annabi ya ce, Allahumma, ya Allah, bismika amutu, da sunanka nake mutuwa, wa ahya, sannan da sunanka nake rayuwa. Wa idza staiqadha, idan annabi ya tashi daga wannan baccin, qala, annabi yana cewa, alhamdulillahi alladhi ahyana, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu, ba'ada ma amatana, bayan kuma Allah zai kashe mu, wa ilaihin nushur, makoma dukkaninmu a wurin Allah za mu koma. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ƙwala, Abu Hurairah ya ce, a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza qama ahadukum min majlisihi, idan ɗayanku ya tashi daga wurin wani majalisi ko wurin wani taro ko makaranta ko wurin zama, thumma raja'a ilaihi, sa'annan ya sake dawowa ga wannan wurin, fa huwa ahaqqu bihi, shi fi cancanta da wannan wurin. Rawa Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Al-hadithu sabi'u wa tis'una, hadisi na 97, an Abi Hurairah, an karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, qala, Abu Hurairah ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance, idza arada, idan annabi ya yi nufin an ya ƙuma min majalisin, idan annabi ya yi nufin tashi daga majalisi, qala, annabi yana cewa, subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata ga Allah, wa bihamdika, da godiya a gare sa, ashhadu, ina mai shaida, Allah ilaha illa anta, babu wanda ya fi cancanta da bauta sai kai, astaghfiruka, ina neman gafaran zunubai a wurinka, wa atubu ilaika, sannan kuma ina tuba zuwa gare ka. Duk wanda ya wannan addu'a, duk abin da ya tattauna a wannan zaman da yayi na sabo, to Allah ya yafe masa. Sannan wannan zai zama masa hujja a ranar alƙiyama. Sahihun, ingantacce na. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ne ya rawaito wannan hadisin. Al-hadithu thaminu wa tis'una, hadisi na 98, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ƙwala, Abu Hurairah ya ce, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza aqasa ahadukum, idan ɗayan ku yayi atishawa, falyaqul, ya ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wal yaqul lahu akhuhu, sai ɗan uwansa ya ce, aw sahibuhu, ko kuma masoyinsa ya ce masa, yarhamukallah, Allah ya maka rahama. Wa idza qala lahu, idan wannan ɗan uwansa ya ce masa yarhamukallahu, shi kuma shi ma ya ce masa yarhamukallahu, Allah ya maka rahama, falyaqul, sai wannan masoyinsa sai ya ce yahdikumullahu, Allah ya shiryar da ku, wa yuslihu balakum, sannan kuma Allah ya gyara halinku. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Al-hadith at-tasi wa tis'una, hadisi na 99, an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, qalat, Aisha ta ce, inna rasulullahi, lalle haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana, ya kasance, yu'awwidhu, yana neman tsari, ba'd ahlihi, ga wasu sashe na iyalansa, yamsahu, annabi yakan shafa, biyadihi al-yumna, da hannunsa na dama, wa yaqulu, annabi yana cewa, Allahumma rabban nas, ya ubangijin mutane, azhibil ba'as, ka tafiyar da wannan ciwo, washfi, ka warkassuwa, anta shafi'i, kai ne mai warkassuwa, la shifa'an, babu waraka, illa shifa'uka, face warakarka, shifa'an, warakarka, la yughadiru saqama, ba ta barin kowane irin kalar ciwo. Rawal Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Al hadithul mi'a, hadisi na 100, An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi bin Abbas, Allah ara masa yadda, qala, Abdullahi ya ce, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, man ada maridan, duk wanda ya tafi gaida marar lafiya, lam yahdur ajaluhu, wanda ajali ne bai gabato ba, faƙala, sai ya ce, indahu, a wurinsa, saba'a miraran, ƙafa bakwai, as'alullahu azim, ina roƙon Allah mai girma,
Rabbul arshil azim, Ubangijin al'arshi mai girma, an yashfiyaka, da ya baka lafiya. Duk wanda ya wannan addu'a, Annabi ya ce, illa afahu Allahu min zalikal marid, face Allah ya ba shi lafiya daga wannan ciwon. Sahihun, ingantacce na, rawahu Abu Dawuda, Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadisin. Insha Allah anan zamu dakata, sai mu tashi hadisi na.